وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 23 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan biyu miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau insha Allah za mu fara tafsirin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na farko cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai rashe-rashe da aka yi ma wasu 'yan uwa da za mu musu addu'a Allah ya gafarta wa mamatan. Akwai mahaifiyar ɗan hisbar wannan masallaci, Malam Misbahu, Allah ya mata rasuwa ranar Talata da ta gabata, an yi jana'izarta. Haka nan akwai yayan Alhaji Kabiru Lawan, wanda shi ma muna tare da shi koyaushe, shi ma Allah ya wa yayansa rasuwa jiya Alhamis. Sai kuma ɗan gidan Alhaji Zayyanu Ahmad, ɗansa ne na cikinsa, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Asabar da ta gabata. Haka nan akwai ɗaya daga cikin mata 'yan agajinmu na wannan masallaci, Allah ya wa mijinta rasuwa a ranar da Talata da ta gabata. Da haka duk mu sa su a cikin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu da rahamarsa, Allah ya sa sun huta, Ubangiji ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah ya haskaka musu kaburburansu, Allah ya yalwata musu makwantansu, Ubangiji ya karɓi ayyukansu kyawawa, ya gafarta musu laifuffukansu da zunubansu. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa wa ɗan uwansu da masoyansu haƙuri da dangana, ya ba su lada akan haka. Sauran 'yan uwanmu da suka rasu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya ji kansu da rahama. Masu rai, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
A wannan sura, Suratu Ali Imran, ana kiranta da wannan suna Suratu Ali Imran saboda a cikinta ne kadai Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin wannan bawan Allah da gidansa da irin albarkar da ta sauka cikin gidansa. Wa iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Saboda haka ne ake danganta surar zuwa gare shi, saboda kasancewar ta sura ɗaya tilo da ta yi maganar wannan gida na Imrana da mutanen gidansa. Hakanan sunan nata ya zo a cikin hadisin Muslim wanda ya rawaito shi daga Annawas ibn Sam'an radiyallahu ta'ala anhu, wanda za mu ambace shi nan gaba. Hakanan ana kiranta da Az-Zahra. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kirawo ta da Suratul Baqara da Az-Zahrawan, ya kirawo ta da Az-Zahrawani, kamar yadda zai zo a cikin hadisin Abu Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ma Imam Muslim ya ruwaito shi. Kalmar Zahrawani tana nufin annayyarata ne, masu haske guda biyu. An kirawo su da wannan suna Az-Zahra, wato mai haske, saboda tana haskaka wa mumini shiriya da ma'anonin da ta kunsa na ayoyin da suka zo a cikinta. Ko kuma an kirawo ta da wannan suna Az-Zahra, mai haske, saboda al-aman, suratul aman. Hakanan ya ce ana kiranta da suratul kanz. Yace hakanan ana kiranta da suratul mujadila ko mujadala, al-mujadala, ana kiranta kuma da sura ta al-istighfar. To wannan sunaye da Alusi ya ambata, ya ce ana kiran wannan sura da su, babu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga sahabbai da ya zo da wannan ma'anar da wannan sunayen. Kamar yadda Ibn Ashur yake cewa watakila ya ɗauke su ne daga abin da Al-Qurtubi ya ambata a farkon tafsirinsa na wannan surar a cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, ya ambaci wasu sifofi da aka ambata na wannan surar. To watakila daga nan ne ya ɗauko waɗannan sunaye. Akwai athar a cikin Sunan Darimi, athar ne na Abdullahi dan Mas'ud, wanda a cikinsa ya kirawo ta da Kanzus Su'luk, cewa Kanzus Su'luk wato taskar wanda ba shi da komai, taskar wanda yake matalauci, ita ce wannan surar. Kamar karanta ta zai sa mutum ya samu wadata. To amma asar ɗin bai inganta ba zuwa Abdullahi dan Mas'ud. An rawaito shi ta hanyar Jabir ibn Yazid al-Ju'fi, wanda kuma a gurin malaman hadisi ba karɓaɓɓu ba ne, hadisansa ba karɓaɓɓu ba ne. Wannan sura tana da falala. Daga cikin falalarta akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, iqra'u az-zahrawaini al-baqarata wa surata Ali Imran fa innahuma ya'tiyani yawm al-qiyamati ka'annahuma ghamamatan aw ka'annahuma ghayayatan aw ka'annahuma firqan min tayrin sawaf. Ga masu karanta su, wato suna ƙoƙarin kuɓutar da masu karanta su a gaban Allah subhanahu wataala. Nabi ya ce ku karanta suratul Baqara fa inna akhdaha baraka, domin karanta ta, ɗaukanta da karatunta albarka ne. Sannan wa tarkuha hasara, ko wa tarkaha hasara, barinta kuma nadama ne. Wala yastati'u al-batala, kuma masihirta, matsafa ba za su iya da ita ba. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke tabbatar da falalar wannan sura, cewa karanta ta da aiki da abin da ta kunsa zai zamo abin kafa wa mutum hujja da shira na gobe kiyama domin kuɓutar da shi a ranar hisabi. Hakanan daga cikin falalarta akwai hadisin da Imam Muslim ya fitar daga Annawas ibn Sam'an radiyallahu anhuma, shi ma kwatankwacin wannan ne, yana cewa yu'ta bil qur'ani yawm al qiyamati wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi taqdumuhu suratul baqara wa alu Imran wa daraba lahumā rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thalathata amsal ma nasituhunna ba'du قال كأنهما غيايتان أو ظلتان سوداوان بينهما شرق أو كأنهما حزقان من طير صواف تحاجان عن صاحبهما. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da alkur'ani ranar gobe kiyama Da ma'abotansa waɗanda suke aiki da shi. Taqdumuhu suratul Baqara wa Ali Imran. Suratul Baqara da Ali Imran suna wato jagorancinsa, suna jagabansa. Wa daraba lahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalathata amsal. Annawas ibn Sam'an ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da misalai uku ga shi Alqur'ani. Shi Nawas yake cewa ma nasituhunna ba'du, har yanzu ban manta misalan nan guda uku da Annabi ya bayar ba. Yace ka annahuma, su waɗannan surori za su zo ka annahuma ghamamata ne, kamar gizagizai biyu, aw dhullatani, ko kuma wato inuwoyi, ko ka ce hadari guda biyu, girgije guda biyu, saudawa ne waɗanda suke baƙaƙe, bainahuma sharqun, tsakaninsu da haske, aw ka annahuma hisqani, ko kuma su zo kamar wato ƙungiyoyi na tsuntsaye waɗanda suka zo sahu-sahu, to hajjani an sahibihima, suna kafa hujja domin kuɓutar da mai karanta su. Yana daga cikin falalar wannan sura, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan mutum ya karanci suratul Baqara da Ali Imran yana ƙara girma a idansu. To suna girmama mutumin da ya karanci suratul Baqara, ya karanci suratul Ali Imran. Kamar yadda a darasinmu na alfawaid muka ambaci cewa sahabbai a gurinsu karanta Alƙur'ani ba wai kawai tilawarsa ba, ba wai kawai haddace haruffansa ba, a'a, karanta shi tare da fahimtar ma'anarsa da kuma aiki da shi. Wannan shine karatun Alƙur'ani a gurin sahabbai. Saboda haka da yawa daga cikinsu, yawancinsu, mafiya yawancinsu ba su haddace shi ba, saboda ba wai haddarce tafi damunsu ba sama da su fahimci abin da suke karantawa kuma su yi aiki da shi. Idan ya zanto sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wancan lokaci da larabcin yake wato gangariyarsa, babu wani sofa ne na gurɓacewa da ya same shi, da kuma irin abin da Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwarsu na albarka, amma duk da haka suna tsayawa su ga cewa sun ba da lokaci isasshe don su fahimci Alƙur'ani. Ina ga mu kuma, ina ga mu Larabawan, su kansu larabcin ya ƙwace musu, ballantana kuma ajamawa irin mu. Kaga babu shakka mu yafi kamata a ce mun tsaya mun dage wajen fahimtar Alƙur'ani domin mu fahimci saƙon da yake ciki saboda mai aiki da shi. Saboda haka su a wajensu ba karatun ba ne, wato ba haddab bace zunzurutun abin da suka sa a gaba. Abinda suka sa a gaba shine karanta shi da karantawa, sannan da ƙoƙarin aiwatar da abin da suke karantawa a cikin rayuwarsu. To shi yasa a nan ma zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yu'ta bil Qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, kanu ya'maluna bihi. Za a zo da Alqur'ani da ma'abotansa masu aiki da shi, masu aiki da shi. Saboda haka karanta shi da aiki da shi shine zai ceci, shine zai amfani mutum ranar gobe kiyama. Ba watsi da su, to kai ma haka a yau za a yi watsi da kai. Aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kai irin sakamakonka. Al-Imam Ahmad da Ibn Hibban sun fitar da hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa kana ar-rajulu idza qara'a al-Baqarata wa Ala Imran jadda fina, ay azuma fina. Yake cewa mutum ɗaya daga cikinmu idan ya karanta Alƙur'ani, wato ya karanta suratul Baqara da Ali Imran, sai ya ƙara girma a idonmu, sai mu ƙara ganin girmansa. A wata ruwaya yu'addu fina aziman, sai a riƙa lissafa shi cikin manyan mutane a cikinmu. A wata ruwaya ya ce udda fina za sha'an, sai a riƙa lissafa shi ma'abocin na ilmantarwa da koyarwa da jan hankali, kamar yadda za mu ji. Sauka ba wasu daga cikin malamai sun ce suratul Anfal ita ce surar da ta sauka bayan suratu Ali Imran, wato bayan an saukar da Bakara sai Ali Imran sai kuma suratul Anfal. To amma idan aka ambaci wannan maganar cewa ta sauka bayan suratul Anfal, wanda yana nuna kenan a su abinan suratu Ali Imran ta sauka bayan yaƙin, wato gabanin yaƙin Badar, ta sauka gabanin yaƙin Badar, saboda suratul Anfal ta yi magana, ta sauka ne lokacin yaƙin Badar, kamar yadda aka sani. Wannan babu saɓani.
A gurin malamai cewa Suratul Anfal ta sauka lokacin yaƙin Badar. To haka ce Suratu Ali Imran ta sauka kafin Al-Anfal, kenan ta sauka kafin yaƙin Badar. To abin da zai kore wannan zancen cewa ta sauka kafin Anfal, a cikin Suratu Ali Imran an yi ishara zuwa ga an tunatarwa da musulmi nasarar da suka samu a Badar. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wataala ya ce hakika Ubangiji subhanahu wataala ya taimake, wato ya taimake ku, ya ba ku nasara bi Badrin, a yaƙin Badar. Kaga an yi maganar Badar a cikin Suratu Ali Imran, ba zai yiwu a yi maganar abin da bai faru ba. Wannan yana nuna cewa ta sauka bayan Badar ne, kenan ta sauka bayan Suratul Anfal. Suratul Anfal ta sauka tare da yaƙin Badar. Sannan kuma a ciki an ambaci yaƙin Uhud ma. A cikin Suratu Ali Imran an yi maganar yaƙin Uhud. An san kuma yaƙin Uhud an yi shi ne bayan Badar shekara ta 3, domin a ciki Allah subhanahu wataala ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital wallahu sami'un alim. Wanda wannan aya da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ana ishara ne zuwa ga yaƙin Badar, kamar yadda za mu zo insha Allah a lokacin da muke tafsiri. Duk da cewa wasu suna ganin ba laifi ya zanto wani ɓangaren ta ya sauka da farko, wani ɓangaren ta kuma ya sauka daga baya, wato ɓangaren nata ya sauka kafin yaƙin Badar, wani kuma ɓangare ya sauka wato bayan yaƙin Badar. Daga ciki akwai waɗannan ayoyi da muka ambata. Wasu daga cikin malamai suna cewa wannan sura ta sauka bayan Suratul Anfal ne, kuma ta sauka a lokacin yaƙin Uhud, wato a Shawwal shekara ta 3. To wannan ya fi daidai da siyakin abubuwan da suka zo a cikinta, a ce ta sauka wato bayan Badar a shekara ta 3 lokacin yaƙin Uhud, don a ciki an yi maganar yaƙin Uhud. Al-Wahidi mai littafin Asbabun Nuzul da malaman sira da malaman tafsiri sun faɗi cewa farkon surar, wato farkon surar aya ta farko har zuwa aya ta 84, har zuwa aya ta 83, qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, har zuwa ƙarshen ayar wa nahnu lahu muslimun, cewa wannan ayoyi guda 84 sun sauka lokacin da wafdu Najran, wato tawaga ta mutanen Najran, Kiristoci ne daga ƙabilar Banu Taglib, sun karɓi addinin Kiristanci saboda suna Yaman ne, da Najran da a Yaman take, a yanzu tana cikin ƙasar Saudiya, kudancin Saudiya kan iyakarsu da Yaman. A yanzu tana a tsarin ƙasa da ƙasa tana ƙarƙashin ƙasar Saudiya ne, amma a da can yanki ne daga cikin yankin ƙasar Yaman. Saboda waɗannan Larabawa Banu Taglib sun karɓi addinin Kiristanci, to sun yi tawaga a shekarar da aka riƙa samun mutane da dama suna zuwa suna yin mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kira sanatul wufud, ita ce shekara ta 9 ko amul wufud, ita ce wanda Allah subhanahu wataala ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Lokacin da mutane suka riƙa yi tawaga tawaga da ƙasashe daban-daban, daga da kabilu daban-daban, suna zuwa suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam chaffa, wasu su zo su yi masa tambayoyi akan abin da ya shafi addinin musulunci. To an ce a shekara ta 9 wannan tawaga ta mutanen Najran, Kiristocin Najran, suka zo Madina domin su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sha'anin Annabi Isa alaihi salam, saboda irin abin da suka riƙa ji yana sauka na Alkur'ani game da Annabi Isa alaihi salam, da kore cewa dan Allah ne, da kore cewa shi Allah ne, da kafirta waɗanda suke cewa Allah uku ne ko Isa annabi Isa ɗan Allah ne ba annabin Allah ba, kuma Allah ba shi da ɗa. To saboda haka suka zo don su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan. To kaga idan muka ce waɗannan ayoyi ko wannan ayoyi na farkon suratu Ali Imran sun sauka a daidai lokacin ne, kaga kenan Ali Imran bata sauka da wuri ba, ba za ta zanto bayan Bakara ba, tunda Bakara ita ce farko farkon surar da ta sauka a Madina. Wasu ma sun ce ita ce farko, wasu suka ce a Wailul Mutaffifina ce farko. To ba ta zama ta biyu ba ko ta uku, tunda ana magana shekara ta 9.
Bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kafin wafatinsa da shekara ɗaya. Kaga kenan ta yi jinkiri wajen sauka. To wasu daga cikin malamai kamar Ibnu Ashur yana cewa wannan kuskure ne cewa shekara ta 9 waɗannan mutanen suka zo, wato wannan tawaga ta kiristocin Najran shekara ta 9 suka zo. Ya ce wannan kuskure ne, kuskuren fahimta aka samu. Wannan shine abin da yake rubuce a cikin littattafan sira da littattafan tafsiri da abin da waɗanda suke ambatar asbabin nuzul kamar Alwahidi abin da suka rubuta kenan. To amma shi Ibnu Ashur yana cewa wannan kuskure aka samu wajen bayar da wannan ruwaya, saboda inda aka samu kuskuren, saboda wannan shekarar ta 9 ita ce shekarar da aka riƙa samun mutane tawaga tawaga suna zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi zaton su ma wannan tawagar a shekarar suka zo, saboda haka sai aka ambace su cewa su ma sun zo a shekara ta 9. Ya ce saboda haka shi abin da ya fi gani cewa wannan sura ita ce sura da ta sauka bayan Suratul Baqara, kaga shekara kalla ce shekara ta 3, ba za a ce shekara ta 9 ba, shekara ta 3. Don haka yana ganin abin da ya jawo shine wannan maganar cewa tawaga ce ta zo, sai aka zaci cewa su ma a wannan shekarar ta 9 ta zo, sai ake ambata su a cikin wannan lokaci. Amma ya ce ana da ijma'i na malamai cewa Suratu Ali Imran tana ɗaya daga cikin farko-farkon surori da suka sauka a Madina, tana daga cikin awailul madaniyat, farko-farkon surori da suka sauka a Madina. Kuma har ila yau wannan zai ƙara tabbatar da cewa waɗannan tawaga sun zo daidai wannan lokaci ne, ba wai sai ƙarshe, tunda su a lokacin da suka zo ba wai sun zo ne su yi cappa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amul wufud yawanci kamar yadda Allah ya ce yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sun zo ne su shiga addinin Allah. Amma waɗannan su sun zo ne su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su su yi mubahala. Fa man hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Saboda haka kaga ba za a ce ba lalle ne zanto suna cikin waɗanda suka zo waɗanda Allah ya ce yadkhuluna fi dinillahi afwaja ba, tunda su ba addinin Allah suka zo su shiga ba, sun zo su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne akan ɗabi'ar Annabi Isa alaihi salam. Al-Ustaz Sayyid Qutb rahimahullah yana daga cikin waɗanda suke goyon bayan wannan ra'ayin wanda shi Ibn Ashur yake faɗa cewa wannan zuwan mutanen Najran ya kamata mu ɗauka a farko-farko ne ba a ƙarshe ba, mu ɗauka a farko-farkon musulunci ne ba a farko-farkon hijira ne ba a ƙarshen shekarun hijira ba. Ya ce kuma sannan idan muka duba in an ce wannan ayar, wannan sura tana tare da, wato saukarta tana tare da zuwan waɗannan mutane ne, in aka duba abin da sura ta ƙunsa da irin bayanan da ta zo da su, sun fi kama da surorin da suka sauka farko-farkon hijira ba ƙarshen hijira ba, domin a ciki an yi ta maganar irin tarbiya da Allah subhanahu wata'ala yake wa al'umma ta musulmi da ƙara ƙoƙarin ƙara mayar da su don su zama al'umma guda ɗaya, ta zama tsuntsiya maɗaurinki ɗaya, da kuma ƙoƙarin bayyana da bankaɗa asirin munafukai da Yahudu waɗanda ake tare da su a Madina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su a Madina, ya yi yarjejeniyar zaman lafiya da su a matsayinsu na 'yan ƙasa, to amma kuma daga ƙarshe suka ƙulle-ƙulle da makirce-makirce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya zo yana ta bayyana su. To wannan sura tana daga cikin surorin da suka riƙa bayyana irin halaye da ɗabi'u na waɗannan Yahudawa. Ce to wannan bayanan da ta zo da shi yana nuna cewa a daidai wannan lokacin tasirinsu yana da ƙarfi, tunda mun san daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karya lagonsu, kusan ma duk sai da aka kore su daga cikin garin Madina, daga cikin birnin Madina. To kaga ashe lokacin da sura take ta maganar irin kutungwela da kitififi na Yahudu, ya nuna cewa a lokacin suna ganiyar ƙarfinsu. Wannan kuma ya fi kamata ya zama daidai da farkon hijira ba can ƙarshen ta ba, don lokacin ƙarshen hijira kusan ma don an gama da su, shekara ta 9 don an gama da wani bai Yahude da yake zaune a Madina. Wannan sura ana lissafa ta a kan cewa ita ce sura ta 48 a jerin saukar surorin Alƙur'ani, kuma ayoyinta a bisa lissafin mafi yawancin malaman lissafin ayoyin Alƙur'ani ayoyinta 200 ne, kuma haka yake a mushaf da ke gabanmu.
A gurin lissafin mutanen Sham ayoyinta 199 ne. Babban jigon wannan sura tana magana akan tabbatar da wahdaniyar Ubangiji, kaɗaitakar Ubangiji subhanahu wata'ala, da kuma ambatar dalilai da hujjoji da suke tabbatar da Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai da abin iya cancanci bauta. Kamar yadda cikin jigonta tana ƙara nuna mahimmancin alwala wal bara, ka so ɗan uwanka musulmi, ka rungume shi, ka taimaka masa, kakka taimaka ma wanda yake maƙiyinka, kakka taimaka ma waɗanda suke maƙiya Allah, ka nisanci haɗa kai da su, da gargaɗin muminai akan wannan. Yana daga cikin jigonta wato bayanin al'amura da suka shafi tarbiyya, musamman tarbiyya da ta shafi tarbiyyar imani, da jan hankali da kuma nuna wa musulmi abin da ya dace su riƙe a zamantakewarsu da juna. Daga cikin abubuwan da ta taɓo magana a kansu, ta yi magana a kan kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, kuma shi ne guda ɗaya tilo a sifofinsa da ayyukansa da kuma cancantar abauta masa shi kaɗai. Ta tabbatar da waɗannan kashe-kashen tauhidi guda uku. Ta tabbatar da tauhidul uluhiyya, surar ta tabbatar da tauhidul rububiyya, surar ta tabbatar da tauhidul asma'i was sifat. Duk waɗannan nau'ukan tauhidi guda uku za mu ga cewa surar ta tabbatar da su. Hakanan surar ta tabbatar da cewa littattafan Allah daga tushe guda suke, dukansu sun zo daga tushe guda. Ta yi ishara zuwa ga cewa saukar da Attaura da Injila da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ce na saukar da Alƙur'ani, kuma abin da ya zo da shi yana tabbatar da abin da suka zo da shi na gaskiya, sannan kuma yana ƙunshe da shiriya. Sau haka ba bai dace a ce waɗanda suke tutiyar suna riƙe da Attaura ko suna riƙe da Injila su kafirce Alƙur'ani ba, kamar yadda za mu gani a farko-farkon surar. Hakanan surar ta yi magana akan kashe-kashen mutane, wato kashe-kashen mutane dangane da ayoyin Allah subhanahu wata'ala da yake saukarwa na Alƙur'ani, wanda a cikinsu akwai ayoyin da suke muhkamat, waɗanda suke bayanin hukunce-hukunce a sarari, a fili ƙarara. Akwai kuma waɗanda suke almutashabihat, masu rikitarwa, da kuma irin yadda mutane suke mu'amala da waɗannan wato ayoyi na Alƙur'ani. Surar ta yi magana akan wannan. Ta yi magana akan gargaɗin kafirai da masu faɗa da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, ta gargaɗe su, sannan kuma ta nuna musu cewa wani ƙarfinsu ko wani ikon da suke ji da shi, ko wata martaba ko daraja ko alfarma da suke takama da ita, ko kuma 'ya'ya da suke takama da yawansu, duk ba za su amfanar da su komai ba idan azabar Allah ta zo. Ran da suka gamu da azabar Allah, to ba za su amfana musu komai ba, kuma ƙarshen wato al'amarinsu zai zanto asara ce mabayyaniya a da suka gabata, waɗanda suka ja da Allah da manzanninsa, suka ja da gaskiya, da kuma irin yadda ta ƙare musu. Allah subhanahu wata'ala bai ƙyale su ba, ya halaka su gaba ɗaya. Don haka kuma idan kuka ci gaba da wannan, to irin yadda ƙarshen su ya kasance, kuma haka ƙarshen ku zai kasance. Sannan surar ta yi ishara zuwa ga yaƙin Badar, gazwatu Badar al-Kubra, yaƙin Badar da aka yi, ta kuma ambaci kuma bayyana masa cewa waɗannan sha'awa-sha'awa da suke cikin zuciyarsa na abubuwa da ya sa a gaba, kar su rufe masa ido, ya san cewa akwai wani abin da ya fi su alkhairi. Saboda haka yayi tunanin tanadar wannan alkhairi, kada waɗannan abubuwa su ɗauki hankalinsa har lokaci ya ƙure masa. Domin kuwa akwai ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya tanade ta mai girma, amma ga waɗanda suke da taƙawa. Ni'ima ce ta gidajen aljannatai waɗanda ake shiga cikinsu a dawwama har abada, saɓanin ni'imar da za ta sami mutum a nan duniya. To Ahlul kitabi suna da halaye iri-iri waɗanda musulmi ba za su ji daɗin zama da su ba. Sannan kuma addininsa cike yake da al'amura na ɓata, na kauce hanya, sannan da irin abin da suke ciki na saɓani mai yawa a cikin addininsu da ruɗani da suke rayuwa a kansa. Sannan kuma sura ta yi ambaci irin laifuffuka da suka riƙa yi a baya, Lokacin da annabawansu suka zo musu, irin laifuffuka da suka riƙa yi na ƙaryata ayoyin Allah da ƙaryata manzannin Allah, har ma ta kai su ga kashe annabawan Allah da masu kiransu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga gaskiya. Kuma ta ba da labarin yadda suke kafewa in an kirawo su zuwa ga hukuncin Allah, aka kirawo su zuwa ga su hukunta abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na gaskiya, suke dogewa su turje su ƙiyarda. Sannan ƙissar ta ba da, wato sura ta ba da labarin ƙissar Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam da dangantakarsa da Banu Isra'il, musamman Yahudu, da irin yadda suka kafirce masa. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallama, isa ta yi ishara ko ta yi kira gare shi, ta ishara gare shi cewa ya nemi su Nasara da suke jingina wa Allah, su jingina wa Annabi Isa alaihi salam uluhiyya, ko cewa shi dan Allah ne, su zo su tattauna, in ta kama ma su yi mubahala, in sun dage akan abin da suke kai cewa gaskiya ne, to su zo su yi tsinuwa, a yi kowa ya yi wa kansa mummunar addu'a, wanda ba shi da gaskiya wannan abu ya tabbata a kansa, kamar yadda za mu zo kan ayar insha Allah, fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi maganar haihuwar Annabi Isa da bayyanar mu'jizar da take cikin haihuwarsa, don a tabbatar musu da cewa shi ma halitta ce daga cikin halittun Allah. Sannan aka ambaci waɗanda suka yi imani da shi na gaskiya, aka kuma rushe zancen ko batun cewa shi ɗan Allah ne. Sannan Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa da ya kirawo Ahlul kitabi zuwa ga kalmar da take guda ɗaya ce, su da su, shi da su duka su daidaita a cikin wannan kalma, ta ce kalmar la ilaha illallah, ta ce kalmar tauhidi. Dukkan su su yarda cewa za su haɗu wajen bauta wa Allah shi kaɗai, ba za su haɗa kowa da shi ba, ba za su haɗa komai da shi ba. Sannan ba za su riƙi wasu iyayen giji bayan Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan ta yi maganar jayayyar da suke yi game da Annabi Ibrahim alaihissalam, har ma suna danganta Yahudanci ko Nasaranci zuwa ga Annabi Ibrahim alaihissalam, cewa ba Yahudi ne ko ba Nasari ne. Allah ya kore wannan cewa ba haka ba ne. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci tarin wasu sifofi wanda suka siffanta da su na ƙoƙarin yaya za su ɓatar da musulmi ko yaushe. Wato yana daga cikin sifofinsu da Alƙur'ani ya ambata shine irin yadda suke kafewa akan yadda za su ɓatar da musulmi. Ba za su so su ga musulmi sun ci gaba da zama akan addininsu ba kamar yadda Allah ya saukar da shi. Haka nan da yadda suke kafircewa ayoyin Allah da butulce musu, sannan da yadda suke gauraye ƙarya da gaskiya, su cakuɗa ƙarya da gaskiya, da yadda suke murgwaɗa harshensu, su riƙa jujjuya harshe domin su faɗi abin da zuciyarsu suka, wato abin da yake na soye-soyen zukatansu, su masu su danganta su ga Allah subhanahu wata'ala, su ce maganar Allah ce, ko su nuna wa mutane cewa a cikin littafin Allah suke karantawa, tare da cewa wannan ƙarerayensu ne suke faɗa ba ga littafin Allah ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa da ya tsaya ya ja da su, ya yi musu bayanin gaskiya. Alƙur'an wannan sura ta yi bayanin abubuwa da dama gare su na gaskiya. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan sura ya gargaɗi muminai da su guji ƙulla alaƙa ta ƙawance ta ƙudda ƙudda waɗannan mutane, domin za su cutar da su. Su yi mu'amala da su mu'amala nesa-nesa, amma ba mu'amala ta jiki da jiki ba, domin wannan wato zai jawo su cutar da su. Aka ja kunnensu da cewa kasu yi musu biyayya, kasu yi musu da'a. Ubangiji kuma subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ba duka ne suka taru suka zama ɗaya ba. A cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda suke tsaye kan gaskiya, suna tsaye kan abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallam da shi, suna karanta ayoyin Allah ba dare ba rana, suna imani da ranar lahira, suna umarni da kyakkyawan abu, suna hana mummuna, da sauran abubuwa da dama da suka ta'allaka da Ahlul kitabi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su a cikin garin Madina.
Sannan sura ta yi wato jan hankali akan aƙidar da ta shafi aƙidar wala wal bara. Aƙidar wala wal bara, cewa mumini ya rungumi ɗan uwansa mumini hannu biyu, ya nuna masa ƙauna, ya nuna masa soyayya, ya so dukkan wani alkhairi gare shi, ya yi ƙoƙarin raba shi da dukkan wani sharri, ya ba shi kariya daga dukkan wani abin da zai cutar da shi. Hakanan ya guji rungumar waɗanda suke makiya Allah da manzansa, da jawo su da jiki, da nuna musu haba-haba, da ba su haɗin kai cikin abin da suke yi na cutar da addinin Allah. Allah ya gargaɗi muminai da kada su yi wannan, ce kada su riƙi wasu waɗanda su ne abokan sirrinsu ba muminai ba. Duk abin da za su yi na sirri to kada su yi da waɗanda ba muminai ba, domin ba za su iya cutar da su. Sannan surar ta yi magana akan san Allah so na gaskiya, da abubuwan da suke tabbatar da san Allah, da kuma amfanin da wanda ya samu soyayyar Allah zai samu a duniya da lahira, wanda shi ne daga cikin abin da yake tabbatar da san Allah so na gaskiya shine yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Saboda bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi da aiki da sunnarsa da karantarwarsa, wanda ita ce alama ta gaskiya da take nuna san Annabi na gaskiya, take nuna san Allah na gaskiya. Saboda haka idan akwai san Allah to za a ga biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da mutum. Idan kuma ya samu wannan to shi ma ya samu soyayyar Allah, kamar yadda surar ta yi bayanin wannan. Surar ta ambaci annabawa da irin matsayin da suke da shi, da irin yadda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su da darajar da ya ba su. Ta ambaci kissar Maryam alaihi salam tare da ɗanta Isa alaihi salam. Sannan ta ambaci kissar Zakariya da ɗansa Yahya alaihi salam. Sannan baya ga wannan kissar, surar ta ƙunshi wato karantarwa iri-iri wadda take dangantaka da tarbiyya ga al'ummar musulmi, kamar wasiya da su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, sannan kuma su kankame igiyar Allah, su kankame igiyar Allah shine addinin musulunci da alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su riƙe wannan gaba ɗayansu, kada su rarrabu, kada su riƙa saɓanin da zai jawo wato su kasa fahimtar juna har su kai ga faɗa da juna, har su yi wa addinin musulunci ko addinin Allah a yaga. Ya umarce su da su yi kira zuwa ga alkhairi. Sannan Allah ya goranta wa mu'mini da cewa ya sanya su al'umma guda ɗaya, kuma ya sanya su mafificiyar al'umma wacce ya fitar da ita daga cikin dandazon mutane, ba don komai ba saboda suna umarni da kyakkyawan abu, suna hana mummuna, suna imani da Allah. Ya kwaɗaitar da su akan su ciyar da dukiyarsu don Allah, da sauran abubuwa daban-daban da suka zo a cikin wannan sura waɗanda suka ƙunshi tarbiyya ga al'ummar musulmi. A ciki Allah subhanahu wataala ya ambaci wani sashi na hukunce-hukuncen shari'a da suka zanganci jihadi fi sabilillah, da kuma hana cin riba, da kuma hana gululi, wato ɗiban wani abu daga cikin ganima kafin a raba, ko kuma ɗiban wani abu na kayan gwamnati ba tare da haƙƙi ba. Sannan ta ambaci uƙubar wanda ya hana zakka. To idan muka dubi jawin wannan sura, irin abin da ta zo da shi da irin karantarwar da ta ƙunsa, za mu ga cewa babu shakka wannan sura ta fi kama da ta zanto sura ce da ta sauka a farko-farkon hijira bayan, wato farko-farkon hijira zuwa Madina. Saboda idan muka dubi yadda Alƙur'ani ya zo wajen tarbiyyar al'umma ta musulmi da nuna musu yadda za su yi zamantakewa da kowace irin al'umma suka same ta, da gina al'ummar musulmi ta yadda za ta zanto al'umma ce da take ɗauke da saƙon Allah a koyaushe. Irin abin da surar ta zo da shi za mu ga cike yake da wannan tarbiyyar. Na farko za mu ga surar kusan ayoyinta mafiya yawan ayoyinta sun tattauna ne game da alaƙar musulmi da Ahlul kitabi.
Kamar yadda kowa ya sani shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya je Madina, ya samu kabilun Yahudawa guda uku, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza. Waɗanda waɗannan Yahudawa ne waɗanda suka yi hijira da ƙasashensu bayan sun samu tsangwama na ainihin wasu daga cikin sarakunan Kiristoci, sarakunan Nasara. Bayan sun tsangwame, sun hana su sakat, suna bibiyar su da tuhumar cewa su ne suka zubar da jinin Annabi Isa alaihi salam. Mu a gurin musulmi, Annabi Isa alaihi salam ba a kashe shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina. To amma aqidar Nasara, Yahudu su suka kashe Annabi Isa, su suka zubar da jininsa. Saboda haka a can tarihin sun na baya har zuwa lokacin yaƙin duniya na biyu, irin lokacin da Hitler ya yi ta kace-kace da su da sauransu, suna musu wannan tuhuma kafin a zo a abin nan Papa Roma ya ce ya yafe musu wannan laifin da suka yi, ya yafe musu. Aka ce mu ma musulmi ya yadda za mu shiga aljanna. To shi ne za ke so wai duka mu ma musulmi mu ma mu fito mu ce mun yarda su ma za su shiga aljanna, kuma mu ce mun yafe wa duka wani wanda ya yi wa addinin musulunci taɓargaza a baya can. To shi ya ce ya yafe musu jinin Annabi Isa kan gaban babansa. Ya ce ya yafe musu, ya yafe musu, kuma ya yarda musulmi ma za su shiga aljanna. To saboda haka sun yi ta guje-gujen hijira. To daga cikin waɗanda suka gudo daga Sham, mun san Sham da Madina kusan hanya ce wadda take ba nisa tsakanin Sham da birnin Madina. Kusan fataken Maka in sun zo ta nan suke wucewa, ba shine aka je haka yaƙin Badar ba. Saboda haka hanyar wucewa ce ta a shiga ta Tabuka har a shiga cikin Jordan, daga nan an shiga Sham. Kana shiga Jordan ka shiga ƙasar Sham, ka shiga yankin Sham. To saboda haka suka shigo Madina suka zauna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina bai ce duk a kori wanda bai musulunta ba, bai ce a kori Yahudu ba, bai ce a kori mushrikai ba. Sai zanto an dai samu kyakkyawar, wato kyakkyawan tsari wanda kowa zai kiyaye a zauna lafiya. Kowa ya ji cewa wato Madinan garinsa ce, zai ba da gudunmawa wajen ba ta kariya, kuma duk wani makiyin mutanen Madina makiyinsa ne, ba ruwan shi da addinin da yake, inda zai ƙi mutanen Madina ya ƙe su to makiyinsa ne. A haka aka yi yarjejeniya da abin nan. Sannan a daidai lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi balarabe ne, daga kabilar Khazraj yake, da kabilar Khazraj yake, kuma yana ɗaya daga cikin manyan su, suna girmama shi. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo Madina, suka ga yadda mutane suke ta shiga addinin musulunci, al'amarin Annabi ya yi ƙarfi. To shi da kansa ya ce lalle ya ga al'amarin Muhammadu ya yi ƙarfi, shi Abdullahi ibn Ubay. Saboda haka daga nan ya ga cewa ba shi da wata hanyar da zai kuɓutar da kansa illa ya bi hanyar munafici, ya nuna cewa yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ganin al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarfi. Duka Larabawan Ausu da Khazraj sun haɗa kai wajen yi masa biyayya bayan da ba ga miciji. To sai ya ga cewa babu waɗanda zai iya haɗa kai da su wajen a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai muhajirai da al'ansar da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Yahudun da suke nan, su ne kawai zai iya haɗa kai da su. To daga nan suka shiga wato ƙoƙarin yaya za su karya musulmi, ya za su karya Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Za suka shiga tattaunawa da ƙullace-ƙullace da makirce-makirce, wanda har ta kai aka riƙa fafatawa. To kaga ashe surar ta zo daidai wannan lokacin tana bayanin irin yadda wannan mutane suke da irin abin da yake cikin ransu. Ya fi dacewa a ce daidai lokacin take maganar wannan, ba a ce sai bayan shekara 9 ba, bayan komai ya riga ya ƙarfi, kuma a ce surar tana magana akan kaidinsu. La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahi wa ma tukhfi. Waɗannan ya fi kama a ce a farko farkon abin yana zafi, Allah yake gaya wa mutane musulmi cewa ga yadda za ku zauna, Saboda ga yadda mutanen nan suke, ba sa son ku, ba kaza kaza kaza. Ba zai yiwu ba sai bayan komai ya bayyana kuma irin wannan gargaɗi ya riƙa sauka. Saboda haka idan muka duba jawwin surar da ayar da ta zo da tarbiyya ta ƙoƙarin kuma kiran mu'minai cewa ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaykum wannan duk ya fi dacewa da farkon farkon hijira, saboda ai ƙoƙarin mayar da su zama al'umma ɗaya, tunda a lokacin ana ɗan samu wato su Yahudu da kuma munafukai suna ɗan ƙoƙarin ya za su taso da gabar da take tsakanin Ausu da Khazraj. Duk inda suka samu wata ‘yar dama sai su tuna wani daga cikinsu irin yadda aka yi kashe-kashe a baya. To saboda ka sura ta ƙoƙarin mayar da al'umma su zama al'umma ɗaya, da kuma nuna musu risalar su, saƙon da suke, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, har zuwa ƙarshen ayoyin da suka yi magana akan wannan. Saboda wannan ya fi dacewa da cewa surar ta sauka a farko-farkon musulunci, a farko-farkon hijira, ba sana tasi'a ba kamar yadda wasu ruwayoyi suke nunawa, wanda wannan shine ra'ayin Ibn Ashur alaihi rahmatullah, kuma duk wanda ya karanta jawin surar zai gane cewa haka take. Insha Allah karatunmu na gaba za mu fara jin ayoyin farko waɗanda Allah subhanahu wataala ya buɗe surar da su. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.